أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna yin wannan ɗauke wannan farali. Fatar Allah ya karɓe shi, ya karɓi wannan ibada, ya sanya ta a cikin mizanin hasanatina. Muna ƙara godiya ga imam da ya ƙaddamar muna wannan huɗuba. Fatar Allah ya saka mashi da mafificin alkhairi. Kamar da kuka ji, imam ya yi magana akan huɗubar yau akan godiya akan ni'imomin Allah. Godiya akan ni'imomin Allah. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka gode mai, Allah ce sai in ƙara muku. In kuma kuka butulce game da ni'imar da na yi muku, Allah maɗaukakin sarki ya ce wallahi ku sani cewa azaba ta mai raɗaɗi ce. Allah maɗaukakin sarki yake cewa fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Game da ni'imar ubangijinka ka labarta. Ta ya za ka labarta? Shine ka nuna ma mutane ba tare da musu alfahari ba, ka nuna cewa Allah ya maka ni'ima ta hanyar bayarwa. In kuɗi ne ka bayar, in ilimi ne ka ba da ilimi ɗin nan, in wani hikima ce ka wannan hikima ka yaɗa ta tsakanin jama'a. Duk wani ɗan adam da kake gani akwai ni'imomi da Allah ya yi mashi ba ɗaya ba, saboda Allah ya gaya muna wa in ta'uddu ni'matallahi fala tuhsuha. Wallahi da za ku zauna wai ku ƙirga ni'imomin da Allah ya maka ɗaya bayan ɗaya baka iyawa. Yanzu numfashi kawai, wannan numfashi da kake gani ba kawai ba ne numfashi. Yanzu da za ka iya ina kana a minti ɗaya baka yi numfashi ba, yanzu za ka mutu. Ka san numfashi nawa Allah maɗaukakin sarki ya rubuta maka? An ce wani babban mutum wata rana rashin lafiya ta same shi, aka kai shi asibiti. Da aka kai shi asibiti sai aka samu shi oxygen. Bayan an samu shi oxygen, a ya ji dama, sai asibiti ta kawo list, aka kawo list ɗin oxygen ɗin da ya sha, don haka ga kuɗin da za a abin nan. Yana dubawa sai ya fashe da kuka. Sai masu asibiti suka ce, likita ce mashi, ai ba abu na kuka ba ne. In abin ya yawa sai a tsaya a yi negotiation, a yarjejeniya, mu ga abin da za mu iya rage mai. Ce ba shi ba ne, ba tsada ya mun ba. Ya ce yanzu 'yan kwanukan da na yi asibiti akan wannan, yau ga kuɗi ne, kuɗi waɗanda zan biya na oxygen kawai, kuma a gajiye, a wahalce nake shan wannan oxygen. Yanzu shekara ta faɗi shekaru, ce kamar yanzu shekara shi 70 a duniya bai taɓa tunanin cewa wannan numfashin na Allah ba ne, shi gode ma Allah akan wannan numfashi. Dan shi ne ya fashe da kuka akan wannan ni'ima. Don haka Allah ce wallahi ni'ima Allah da za ku tsaya ɗaya bayan ɗaya ku iya ƙirga ta ba ku iyawa. Don haka jama'a mu yi ƙoƙari don ni'imar da Allah ya muna kada mu yi butulci. Me butulci? Shine Allah ya baka kuɗi, ka yi amfani da kuɗi domin saba mashi. Ka je gidan karuwai, ka yi caca, ka yi me, ka yi me, wannan ka zama butulu. Shi kuma duk wanda ya zama butulu, Allah ce wa in kafartum inna azabi la shadid. In kuka kafirce kuka zama butulu, duk wanda Allah ya wa ni'ima ya zama butulu, to wallahi Allah ce babu abin da zai ma shine azaba. Azaba Allah kuma Allah da kanshi ya ce la shadid. Allah da kanshi ya ce la shadid, wallahi mai raɗaɗi ce. Don haka jama'a, wannan huɗuba abin huɗuba ce mai mahimmancin gaske wadda ya kamata ni'imomi daban da Allah ya muna. Allah ya baka lafiya, wasu na can kwance asibiti. Allah ya baka ilimi, wani jahili ne. Mu duba wasu suke cikin ƙauyuka, wani ko fatiha bai iya ba. Allah ya baka hikima, wani Allah bai bashi hikima ba. Allah ya baka yanzu kai da kake zaune ne babu wani tsoro da kake ji, wasu suna can a tsorace. Ina kan hanyar zuwa nan wani ke gaya min irin yadda a duk dare a garinsu sai waɗanda suke gefe-gefen gari sun dawo sun shigo gari domin gudun 'yan ta'adda. Amma kai a ina ka kwana a waje baka gudun kowa. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ni'imomi ga sunan jama'a.
Shekara da ta wucewar haka akwai waɗanda kila muna tare da su ne yanzu Allah ya karɓi rayuwarsu, suna cikin kabari. Jama'a, Allah ya baka ‘'ya'ya, wani yana neman ‘'ya'ya Allah bai bashi ba. Wannan ni'imomi ne Allah ya ce wallahi da za ka tsaya ɗaya bayan ɗaya ka riƙa ƙirga ni'imar Ubangiji ba ku iyawa. Na haka dan shi ne a ko da yaushe godiya, kada kawa Allah butulci, ko da yaushe ka riƙa subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, kana gode ma Allah ga baki, kana faɗi kana gode ma Allah, sannan aikin ka yana tabbatar suwa. In Allah ya baka dukiya ka fitar, kada ka yi ruwa. Allah nan da ya baka in ka ba da shi ke nuna kawa Allah godiya. Fatar ya Allah Ubangiji, ya Allah ka ba mu ikon yi maka godiya akan ni'imar da ka ba mu. Ya Allah ka hana mu yi maka butulci ya Ubangiji. Ya Allah ka taimake mu, ka ba mu zaman lafiya a ƙasar nan, ka taimaki addinin musulunci, ka kare kafirci ya Ubangiji. Allah ka ba mu zaman lafiya, wanda suke tashin tashin Allah kai mu na maganin su. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa darmi a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.